Malam Saminu Abdulkadir Yakasai ya yi jawabi mai tsawo dangane da ayyukan hajji. Ya jaddada buƙatar da ake wa maniyyata ta tsarkake niyyarsu tare da tabbatar da tsaftar jikinsu yayin gudanar da aikin. Yayin da yake yin ƙarin haske dangane da yin umra a matsayin wani ɓangare na gudanar da aikin hajjin tumatta'i, Malamin ya lissafo sunnar shiga ihrami waɗanda suka haɗa da yin wanka ga maza da mata, aske gashin gaba da hammata, yanke farce tare da sanya turare da kuma sanya ihrami. Ya ƙara da cewa bayan maniyyacin ya aikata hakan, sai kuma ya ƙudiri niyyarsa ta hanyar furta ta a baki domin shiga aikin kai tsaye. Bayan da ya ɗora niyya, Ustaz Saminu Abdulkadir Yakasai ya ce sai maniyyacin ya yi sallah raka'a biyu a masallacin da ke miƙatinsa, inda ya jaddada cewa mata waɗanda jinin haila ya zo musu su ma za su yi komai har ma da harama, sai dai ba za su yi sallah ba, ba kuma za su yi ɗawafi ba.
Malam a bayaninsa ya kawo mana idan za a shiga wannan ibada akwai buƙatar gusar da dattin da yake jikinka, duk dattin da yake buƙatar gusar da shi, kamar farce, kamar gashi na hammata ko na mara. Matuƙar da buƙatar askewa ka aske. Dalili, kana ɗaura niyya to yana cikin mahazurat, kana sani ka ciri farcen ka ka cira, to sai ka biya, sai ka ba da fidiya.
Yayin malamin ya ƙara da cewa yayin da maniyyaci namiji ya sanya ihraminsa, to ba zai sanya ɗinkakkun kaya ba a halin yana sane, ba kuma zai yanke farce ba, kana kuma mace ba za ta rufe fuskarta da niƙabi ba da dai sauransu, wanda a cewarsa yin hakan zai sanya mutum ya yanka.
Saboda lokacin da ka ɗaura niyya, ka cokan komai naka ka sadaukar da shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ka da ikon komai. Shi yasa kaga idan ka ɗaura haramin nan, ka ɗaura niyya, akwai abubuwan da da sun halatta a gare ka, amma shari'a ta ce yanzu ba su halatta ba. Saboda me? Ai ka cokan yanzu ka mika kanka ne ga Allah, bautar tsagwaro ita kadai za ka yi, to ita kadai din ake son a kanka kana yi.
A jawabinsa, ɗaya daga cikin jami'an kula da lafiyar alhazai da gwamnatin Kano ta ɗauki nauyinsu ya shawarci maniyyatan a koda yaushe su rinƙa bayar da kulawa ga lafiyarsu ta hanyar kaucewa cin abincin da ya gurɓace tare da gujewa yin bacci suna gama cin abinci, domin idan suka kaucewa yin hakan za su gudanar da aikin hajjin su cikin ƙoshin lafiya.
Kamar yadda malamai suka yi bayanai daban-daban, wannan bayani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar yadda yake a cikin sharuɗan aikin haji, kowa ya san cewa aikin haji ba yiwa sai da lafiya. Kuma lafiyar nan akwai matakai da ya kamata ce an bi domin samun ingantacciyar lafiya. Akwai yiwuwar cewa duk lokacin da mutum ya ci abinci ko da a gidansa ne, ba a so ya kwanta a wannan lokacin. Ya kamata da Alhaji sani cewa duk lokacin da ya ci abinci ya ɗan zagaya kafin ya kwanta.
Daga nan sai ya hore su da koda yaushe su rinƙa tuntuɓar wakilan tawagar ma'aikatan lafiyar da gwamnatin ta samar don samun kulawar da ta kamata, domin a cewarsa an samar musu da dukkanin magunguna da kayan aikin da ake buƙata da nufin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Daga Madinatul Munawwara, Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.